Bayan hijirar Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir ga takaitattun labaran. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta fara tantance babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Olufemi Oluyede a wani zama na sirri da ta yi a Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa majalisar ta fara aikin tantance Olufemi ne a jiya Laraba. Kafin fara zaman sirrin, shugaban kwamitin da ke kula da harkokin sojin ƙasa, Sanata Abdulaziz Yar'Adua ne ya tunatar da 'yan majalisar wasiƙar da Tinubu ya aike wa majalisar na neman a tantance Oluyede. Hakan ya sanya majalisar ta ɗauki matakin fara tantance shi cikin sirri. Babbar Kotun Jihar Kano ta yi zama kan shari'ar da aka shigar kan kuɗin ƙananan hukumomin jihar, wanda ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta shigar da bankin CBN da wasu bankuna na neman hana ƙananan hukumomin haƙƙinsu. Ma'aikatan ƙananan hukumomin sun shigar da ƙarar CBN da sauran bankunan ne bisa riƙe kuɗin ƙananan hukumomin jihar, inda alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage sauraron ƙarar, inda ya ce za a bayyana musu lokacin yanke hukuncin. A nan kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya baiwa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar tallafi tare da masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Gwamnan ya bayar da tallafin ne ga mutane 2,500 waɗanda lamarin ya shafa a gidan gwamnatin jihar da ke garin Damaturu, babban birnin jihar. A nan kuma babbar kotun tarayya da ke Abuja, wato a birnin tarayya Abuja, ta baiwa hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC umarnin tsare tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Alƙaliyar kotun mai shari'a Maryanne Anenih ce ta baiwa hukumar ta EFCC umarnin tsare Yahaya Bello a hannunta tare da sanya ranar 10 ga watan Disamba mai kamawa a matsayin ranar da za ta yanke hukuncin kan buƙatar bayar da belinsa. Gwamnatin jihar Akwa Ibom ta sanya ranar Juma'a mai zuwa 29 ga watan Nuwamba nan a matsayin ranar da wato ranar hutu ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin jihar ta bayar da hutun ne domin girmama uwar gidan gwamnan jihar Umo Eno, wato marigayiya Pastor Catherine Umo Eno, da za a yi bikin binne ta, wato binne gawarta. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na.